A wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 25 ga watan 12 shekara ta 1420 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 1 ga watan Afrilu na shekara ta 2000 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Yau kuma za mu tashi abwabu salami wal qardi wal rahm. Wannan kuma shine darasi na 70 daidai. Abwabu salami wal qardi wal rahm. Wannan babu ne guda uku wanda sai ƙunshi as-salam, wato lamuni, ne hukuncin lamuni a cikin musulunci, wal qardi, da kuma bashi ko rance, wal rahni, da kuma ar-rahnu, wato jingina. Matsaloli guda nawa kenan? Matsaloli guda uku: abin da ya shafi rance, da kuma abin da ya shafi lamuni, da kuma abin da ya shafi jingina. Hadisan da za mu karanta cikin wannan babu duk sun ƙunshi wannan. Kuma kenan shi ma irin waɗannan mu'amaloli kamar nau'i ne cikin nau'in cinikayya, domin dama abin da yake nufi da cinikayya musaya, in ba kaza ka bani kaza a musayar, sawa'un lokaci yayi daidai ko kuma lokaci na gaba. عن ابن عباس قال: قدم النبي صلى الله عليه وآله وسلم المدينة وهم يسلفون في الثمار السنة والسنتين، فقال: من أسلف في ثمر فليسلف في كيل معلوم ووزن معلوم إلى أجل معلوم. متفق عليه. وللبخاري: من أسلف في شيء. وانا حديث عن كربون daga Abdullah da Abbas, Allah ya kare yarda a gare. قال عبد الله بن عباس: قدم النبي صلى الله عليه وآله وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya zo al-Madinata, wato ya zo garin Madina, wa hum yusrifuna, alhalin su mutanen Madina yusrifuna, suna bayar da lamuni istimari dangane da abin da ya shafi kayan itace. Abin da ake nufi da as-salaf shi ne ka bayar da kuɗi bisa ga cewa nan gaba za a baka hajar da kake buƙata. Galibi sukan yi wannan ne cikin hajar da ta shafi kayan abinci. Bayan damuna ta riga ta yi, amfanin gona ya fito ya yi yabanya, sai ka zo ka samu mai gona ka ce da shi, bayan Allah ya kai mu kaka ka girbe amfanin gonarka, ina buƙatar dabino sa'i 5 ko sa'i 10 ko wuce ɗaya ko biyu ko har zuwa biyar, irin nau'in dabino kaza, bisa ga kuɗi kaza. Sai ka ɗauki kuɗinka a wannan lokaci sai ka baiwa mai gona, shi kuma ya je ya ci gaba da noma har ya zuwa lokacin kaka. Idan ya girbe ko ya tashi amfanin gonarsa sai ya kawo maka abin nan da ka saya. Wannan shi ne abin da ake kira da as-salaf ko as-salam. Waɗansu malaman fiqh suna kiransa as-salam, waɗansu suna kiransa as-salam. An gane ko? Salam yaran mutanen Iraki kenan, salam kuma yaran mutanen Hijaz. Salam kenan da yaran mutanen Hijaz, amma duk dai ma'anar suna koma zuwa ga. To a zahiri za mu ga wannan kamar ya so ya yi kama da cinikayyar da muka karanta hadisi a kanta a baya, cinikayyar sayar da abin da baka da shi. Manzo Allah ce: la tabi ma laysa indak, kar ka sayar da abin da babu shi a wurinka. To a halin yanzu idan ka zo ka same ni ga gona ta, amma amfanin gonar bai riga ya nuna ba, muka kulla cinikayya na sayar maka da kowane abin da ke cikin gonar nan, wato mudu kaza ko sa'i kaza, bisa ga cewa idan kaka yayi zan baka, yanzu ka bani kuɗin, ni in riƙe, idan kaka yayi na girbe ne kuma in baka wannan amfanin gona. Lalle wannan ya so ya gani kama da bai umma da inda. To da haka waɗansu malamai suka ce ai daidai yake da bai umma da inda. Can gurin wancan hadisi ne zai laka bi umma da inda sai da so umu am ne, ya shafi kowane irin abu, baya halatta ka sayar da abin da babu shi wurinka. Nan gurin kuma wannan hadisi da yake halatta mana lamuni sai ya zanto kamar ya keɓance hukuncin lamuni ne kaɗai, domin wannan cinikayyar an kulla ta ne kan abin da ba ma iya cewa babu shi wurinka gaba ɗaya, domin kana da asalinsa. Shi ne itacen da zino ɗin, ƴaƴan ne yanzu ba su riga sun kai ba, ko shuka ɗin, abin da ka shuka abin da bai riga ya isa girbi ba, amma kana da asalin abu. To kuma hikimar shar'anta shi ne wani lokaci za ga gona ta yi yabanya, ga kuma ciyawa ta fito da yawa. Inda za ta samu kyakkyawar kulawa da noma da taki, to za a samu amfanin gona mai tarin yawa. Amma idan aka yi sake wajen noma, wajen rashin wadataccen taki, ƙarshe kuma sai lalace. To manomin nan ya shuka babbar gona ce, shi kaɗai ba zai iya nomawa ba, ya nemo waɗansu ya ba da kuɗi su noma, kuma lokacin babu kuɗi. Amma idan aka yi irin wannan cinikayyar, kaga yanzu ba ya samu kuɗi ba, sai ya samu ƙarfin noma ta aje ƙarshe, sai kuma ya baka abin da ko kullu cinikayya a kai nan, shi kuma ya riƙe sauran. Kai ka samu maslaha, shi ma kuma ya samu maslaha.
Ina fatan kun fahimta. Wannan dai shine abin da ake kira as-salaf ko as-salaf. Cinikayya ce za ka kulla kai da mutum kan abin da nan gaba zai baka. Yanzu dai yana da wani ɓangare nashi amma bai zama cikakke ba kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man aslafa, wato wani hadisi da yake cewa kadiman nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya kusa ya zo al-Madina, cikin garin Madina, wa hum yuslifuna, alhali su mazauna Madina suna yin lamuni fi simari, wato cikin abin da ya shafi ƴaƴan itace, as-sanata was sanatayn, har tsawon shekara ɗaya zuwa tsawon shekara biyu. As-sanata mansubun bi nasr al-khafif, asali ila sanati wa ila sanatayn. To da aka cire harfin jarri sai zanto an yi nasaba akan as-sanata da kuma as-sanatayn din kenan. Ma'ana manzon Allah ya zo ya same su suna ta'amuli da irin wannan mu'amala, mutum ya ba da kuɗi bisa da cewa za a ba shi dabino, ba ma na bana ba, na shekara 2 masu zuwa, har zuwa shekara 2 masu zuwa, ko zuwa shekara mai zuwa, ko zuwa shekara 2 masu zuwa. To da ya same su suna cikin wannan da yake fasara sai yake da su man aslafa, dukkan wanda zai bayar da lamuni sai samarin cikin abin da ya shafi an itace, fa bi yusli fi kaidin ma'lum, to bayar da lamarin nan ya ba da kuɗin nan ta za a ba shi wannan abin da ya saya fi kaidin ma'lum, cikin abin awo wanda yake sananne, wa wazanin ma'lum, kai abin da ake aunawa kamar mudu kenan sananne, wa wazanin ma'lum, da kuma nauyi na sikeli wanda yake sananne, ila ajalin ma'lum, ya zuwa ga lokaci kuma wanda yake sananne. Abin nufi ya halatta in zo in ba da kuɗin, amma ya kamata in iyakance abin da na saya din menene, gero ne ko dawa ko masara ko maiwa ko alkama ko shinkafa ko dabino. Sannan kuma kilo nawa nake buƙata idan abin da kilo ake aunawa, ko nauyin nawa nake buƙata idan nauyi nawa ake aunawa, ko kwano nawa idan da kwano ake aunawa. Dole mu iyakance. Shinkafa na saya ba wani abu ba, gero ba dawa ba, kare ce amfanin gona a dunkule ba tare da na bayyana wani irin nau'i ba. Haka idan abu yana da nau'ika a cikin sa, ga babban jinsi, yanzu misali gero jinsi ne, ƙarƙashin sa akwai nau'ika, ko ba haka ba? Haka idan ka ɗauki wato ainihin masara jinsi ne, ƙarƙashin sa akwai kala kalan masara, nau'i nau'i, akwai take fara akwai ja, haka dawa akwai farar dawa akwai ja. To dole ne lokacin da na zo zan kulla cinikayya din, kar in ce amfanin gonar ka ne dan ba san ko wanne ne ba. Haka kuma kar in ce gero kaɗai dan ba san wani irin gero ba. Kar kuma in ce dawa kaɗai, dole sai na bayani jar dawa buhu ɗaya mai kwano 40, ko farar dawa buhu ɗaya mai kwano 40, ita na saya kan kuɗi nawa, duk da cewa za ka bani idan ka girbe amfani, ko za ka bani nan da shekara ɗaya, ko za ka bani nan da shekara 2, ni in ba kuɗin yanzu sai kuma in shekara ɗaya ta yi ka bani, ko in shekara 2 ɗin ta yi ka bani. Ko mai sani da kyau, dole sai an bayyana abin ta hanyar sifarsa, sifar da za a iya kiyaye ta, kai za ka iya kiyaye shi ma zai iya kiyaye ta. Amma idan aka faɗi sifar da ba za ka kiyaye ba, kawai in ce amfanin gona, ta iya wa a zuciya ta nan ce shinkafa ya kuma zo bani masara, kaga sai rigima da farko. Shi yasa tun wurin kulla cinikayya sai a yi bayani kulla kulla da sannan kwano nawa idan mun riga mun ayyana cewa shinkafar iri kaza ce ko masara iri kaza ce ko alkama iri kaza ce, to kuma kwano nawa, to kuma kwanan ai akwai bamban da kwanan wani gari da kwanan wani gari. Dole mu bayyana kwanan garin ku ne ko kwanan gaza kaza ko kwanan na gari kaza. An bai ta ko? Idan kuma nauyi ne na suke ne, to nauyi kilo nawa ake buƙata. To dole mu yi wannan mu kulla cinikayya bisa ga haka. Shine ma'anar man asrafa fi samarin, wanda duk zai yi mu'amala ta wato lamuni cikin amfanin gona, fal yusrif fi kailin ma'lum, ya kulla mu'amalar nan ta lamuni cikin wato mudu sananne, cewa mudu kaza take buƙata ga girman ta, kai ka sani, shi ma wanda zaka saya wajen ya sani, wa wazanin ma'lum, da kilo na nauyi ko nauyi na sikeli sananne, ila ajalin ma'lum, ya zuwa lokaci kuma kayyadajje, kar a ce kawai zuwa kaka, dole a ayyana wata. To a nan gurin sai wadansu malamai suke cewa matuƙar abin da za a yi bai kai shekara ɗaya ɗin ba, to in za a ayyana lokacin a faɗi lokacin da kakar abin a lokacin ake tsammanin sa. Ina ba ta fahimta. A faɗi watan da yake an fi tsammanin kakar wannan amfanin gona za su zo cikin wannan watan dan ya tamakkar min taslimi ilayka, dan ya samu damar mika abin gare ka. Dan idan aka faɗa cikin lokacin kakarsa ba ta yi ba, kaga abin bai samu ba. Ina fatan kun fahimta. Yanzu misali idan muka zo yanzu muna cikin farkon watan Afrilu, ƙarshe ƙarshen watan Zulhijja cikin wannan shekara ta 1420, sai muka kulla cinikayya da kai bisa ga amfanin gonarka da zai zo nan gaba, amma sai nake cikin watan August ko in ce Rabiul Awwal misali, ko in ce Rabiul Thani. Yanzu kuna tsammanin a Rabiul Thani ko a Rabiul Awwal an girbi? Kaga ba ban faɗa abin lokacin kakarsa ba.
Yanzu mun kulla cinikayya kan abin da lokacin zai baka da ikon mika. Sai ka ce a'a, ina laifin dai akai wato ainihin cikin watan Jumada Ula ko cikin watan Jumada Saniya ko ma farko farkon Rajab, kowa riga san a lokacin da duk amfanin gona an riga an kammala ko. To sai a faɗi lokacin da ake tsammanin kakar ta yayi za a iya mikawa. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa ana Abdurrahman ibn Abza wa Abdullah ibn Abi Awfa radiyallahu ta'ala anhuma qala. Wannan hadisi an karɓo shi ne daga sahabbai guda biyu. Na farko Abdurrahman ibn Abza, na biyu Abdullah ibn Abi Awfa, Allah ya kare ta a gare su. Qala, su biyun sun ce kunna nusibul ghanaima, mun kasance muna samun ganimomi ma al-maghanima, mun kasance muna samun al-maghanim ganimomi ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, tare da manzon Allah kira da mutum Allah tabbata gare shi. Wa kana yatina anbatun min anbat sham, kuma ya kasance waɗansu manoma cikin manoman ƙasar Sham sukan zo mana. Al-anbat kenan, wato jam'i ne na kalmar nabir, wato shine manomi. Ko da ke sun yi ya kala ba kasa ko ya ce al-anbat jam'u nabir wa hum qaumun min al-arab. Su nabir ɗin nan waɗansu mutane ne cikin kabilun Larabawa, dakhalu fil ajam, suka tare da zama cikin ajamawa. Akan ce ajam ga dukkan mutumin da ba balarabe ba. Wa ikhtalafat ansabuhum, da haka sai dangantakar su ma ta larabcin gaba ɗaya ta rikice, ta sarkafe, ta takuɗe da dangantaka ta ajamawa saboda auratayya da kuma dadewa da zama. Sun mu bi zalika an sa musu suna al-arbab saboda me? Li ma'rifatihim fi anbaqul ma'i, saboda kwararru ne wajen sanin mabugar ruwa, suna yin noma na rani. A yadda kirajuhu ana nufin fitar da ruwa daga mabugarsa, li kasarci ma'ala da sunnul falaha, saboda yawan yadda suke mu'amala da wato noma. Shi yasa cikin al-anbab da haka dai al-anbab ka ita manoma kawai. Wa kana yatina anbabun min anbab sham, ya kasance manoma cikin manoman Sham sukan zo mana. Fa nuslifuhum fil hinta, sai mu ba su lamuni cikin abin da ya shafi alkama wa sha'ir da kuma wato amfanin gonar sha'ir wa zabib da busasshen inabi. Wato mu ba su kuɗin yanzu cewa idan kakar waɗannan al'amura sun yi su kawo mana. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wa zaiti, kai har ma muna ba su lamuni, mu bayar da kuɗin zai na wato mai na itacen zaitun, cewa idan kaka yayi sun kaso mana shi kaka su kawo mana, mu ba da kuɗin yanzu. Ila ajalin musamma, mukan yaka da su zuwa wani lokaci sananne. Kaila sai aka ce akana lahum zar'un, lokacin da Abdurrahman bin Hamza da Abdullahi bin Abi Aufa suka fito wannan zance, sai mai sauraron su ya ce akana lahum zar'un, sun waɗancan manoma da ka faɗa na ƙasar Sham, sun su ma suna yin noma, suna da abin shukawa? Qala, sai shi mai magana waɗanda aka yi wa tambayar suka ce ma kunna nas'aluhum zalika, ai mu ba ma tambayar su ma cewa wanda kuke nomawa, mu dai za mu faɗi me muke so, amma ba mu san menene a gonar su ba. Mu dai za mu faɗi idan kaka yayi muna son alkama buhu 5, muna son sha'ir buhu 3, muna son zai wato mai na zaitun kamar garwa ɗaya ko garwa biyu ko uku, nawa ne kuɗinsa zuwa lokacin kakarsa ku ba mu, sai mu ɗauki kuɗin mu ba su. Amma ba mu da tabbas shin suna da wannan gonakin ma ko ba su da su, amma dai mun faɗa abin da muke so, ya rage su kuma su je su kawo mana. Ina fatan kun fahimta. Waɗannan hadisai guda uku a cikin wannan babu su ne suke da alaka da abin da ya shafi asala. To dan ya kuri kaɗan in karanto mana sharɗan da ake buƙata wajen irin wannan cinikayya ta asalam daga cikin wani littafin daban wanda ya yi ƙoƙarin ya tsara waɗannan sharɗa a wuri guda don sauƙaƙewa mai karatu. Su wannan asalam yana da sharuɗa. Sharaɗi na farko, in ba ta sifatin sil'atul musallamu fiha. Wato hajar da kake so ka saya dole ka faɗi siffarta, wanda mun yi bayanin wannan. Ka ce alkama kake so ko dawa kake so, fara ko ja. Kaga bayanin dawa, ka yi bayanin jinsi. Dai idan ka bar cikin da amfanin gona dawa da gero da waye duk zai, amma sai kace dawa kan ka bayyana jinsi, sai kuma ka ce fara ka bayyana ne nau'i. Dole mutum ya yi bayanin sifa na abin da yake son ya saya. Sharadi na biyu, zikir jinsin musallamu fihi wa nau'ihi, shi da abin da ka ambata kan kai bayanin dawa kake so, nan kai bayanin nau'in ta. Sharadi na uku, zikir al-qadr al-musallamu fihi bi kaylin aw wazn, ka bayyana abin da kake so din, adadin abin da kake buƙata na dawan nan ko na alkaman nan ta hanyar mudu, da kai mudu 5 ko kwano 40 ko kaza, imma mudu na aunawa ko kuma nauyi ka ce kilo kaza kake buƙata, dole ka bayyana. A shartu rabi, sharadi na huɗu, zikru ajalin ma'lum, dole ka faɗi lokaci sananne da kake son wannan abin.
Idan abun bai kai shekara ba, kamar yadda muka faɗa, malamai suka ce ya dace ka faɗi kakarsa lokacin da in yayi za a samu. Amma in ya kai shekara ko har zuwa shekara 2, tun da annabi ya yi a yanar shekara 2, to wannan zaka iya faɗin kowane lokaci da dama sama da wannan, ko da ba lokacin kakarsa ba ne, tunda kila kakar ta zo ta ke ta har sau biyu kafin ajalin ya. Kun bai tuna da kyau? الشرط الخامس أن يقبض الثمن تاما معلوما للدلالة في مجلس العدد. Idan to shi wannan mai amfanin gona ka ba shi kuɗin sa yanzu cikakke a daidai wurin zaman ku da ko kulla cinikayya. Kar ku kulla cinikayya yanzu ka je ka bari je gida in kawo kuɗin. Dan wani nau'i na da kuma zai iya shiga cikin wani da kalli al-ma'mur zai shiga cikin. Dole sai a wurin ka ba shi kuɗin ita. Kar ku kulla cinikayya yanzu bisa ga cewa ₦5,000 da sai ka ba shi 4,500, bisa ga cewa za ka je gida ka ɗauko 500. Dole abin da aka yi cinikayya ɗin ka ba shi yanzu yanzu nan ba tare da ka ƙara ko ƙara yi ba. An gane ko? Sharadi na shida, ya zanto cewa wannan abin da ka ba shi ɗin an yakuna musallamu fihi ghayra mu'ayyan bal yakuna daynan fi dhimma fala yasihu as-salamu fi darin wa shajara li anna al-mu'ayyana qad yudrik qabla taslimihi fa yufawwit al-maqsud wa yaqulu al-wafa wa taslimu al-silati musallamu fiha fi imkan al-aqd in kana yasluhu lidhalika fa in kana la yasluhu kama law aqada fi badal kaza kaza kaza. Ya zanto wurin da aka kulla cinikayya sananne ne, wurin da kuka kulla cinikayya ma'ana wuri ne da idan an tashi karɓa kuma nan za a karɓa, ƙofar gidanka ko ƙofar gidana ko rumfar kasuwarka. Ya zanto wurin karɓa da wurin bayarwa sun yi tarayya da jini. Ina fata an fahimta. Ko kuma idan sun sha bamban, to ya zanto wurin da aka ambata ɗin nan zai iya yiwa ka riƙa masa. Da abin da zai kawo wannan irin wannan cinikayya ta iya tasowa kuna cikin tafiya kai da shi a jirgin ruwa ko a kwale-kwale, ku kulle cinikayyar ku a cikin jirgin ruwa. Yanzu a ce da aka tashi bayarwa kuma sai an sake komawa cikin jirgin ruwa, ta ga zai wahala. To amma idan ba zai iya yiwuwa ba, wato ba rumfar ka bace ba rumfar ka bace akan hanya kuke, to sai ku ayyana wuri wanda yake kowa zai iya kai za ka shi zai iya kawo maka wurin ko kai za ka iya karɓa a wurin wanda yake ba za ku wahala da juna ba kenan. To waɗannan dai kaɗan kenan daga cikin hukunce-hukunce da suka shafi as-salam ko as-salaf.
Sanarwa ya kamata su ramu ke ne a kan yin ma'adun sai mutum kuma ya kasance kuɗin ajiya ta.
Wa alaikum. Shi kenan ba za ba hali ka tsara wani. Ba dai kun kulle da kai ba can gurin. Ai in kana mu'amala da harkar kasuwa dama ka san kuɗi na iya karuwa ko raguwa, dan haka farashin da za ku gina kasuwanci a kai ka sanya farashin da ka san ba za ka kwana a ciki ba. Amma yanzu misali ko kulle cinikayya kan cewa buhu guda na alkama ya zanto kuɗin sa misali ₦2,000, sai kuma kafin lokacin karɓa sai zanto ya sami yayi tsada, ana sai tafiya kasuwa ₦3,000. Ba hali ka kara masa abin da kuka yi cinikayya a farko a kai shi zaka bari. Domin inda a ce shi ya saya ₦2,000 ya baka, sai kuma lokacin kakar sai alkama ta faɗi ta dawo 1,500, kai kuma za ka bashi 500, kaga za ka riƙe wancan, shi ma haka zai riƙe wancan. Da haka abin da aka kulla da kai ba za a ƙara ko a rage ba. Ka fahimta?
Malam, wato malamin ba na na asalan sai na wani da cewa akwai waɗansu nau'uka kamar na kasuwanci wanda wani zai yi da na abin nan da wani ne wanda ka ba mu na suna ne ba kuma.
Eh, wancan am ne, wannan ka. Kamar yadda kuma muka tabbata la ta'arudu bainal am wal khas. Wancan da mun san hukunci ne ya ce kar ai kaza cikin harkar kasuwanci, kaga ya hana. A nan sai aka keɓance guda ɗaya, to sai zan so shi kaɗai wannan ya halatta saboda dalilin da yake da shi na musamman. Duk abin da ba wannan ba kuma yana shiga ƙarƙashin wancan hannun na farko da muka ce a kai la ta bi ma da zai duk da cewa waɗansu daga cikin malamai kamar Ibnu Qayyim yana ganin wannan bai shiga cikin babu ma da inda ba, domin abin na wurin ka miƙawa ce kace sai wani lokaci kamar yayi kama da baki, shi yasa ya karɓi sunan asalar wanda baki sai dai bai zama cikakken baki gaba ɗaya ba haka yana da kamanceceniya da baki na da kamanceceniya da cinikayya. Na'am. Wa alaikum. A nan gurin yadda za ku yi tun da har wani abu ya ragu, yana da dama ya kara ma lokaci kan cewa za ka cika masa sauran a lokaci na gaba, sai ka sanya sabon lokaci ya karɓi wannan bisa da cewa sauran kuma zuwa lokaci na gaba. Yana da dama kuma ya karɓi wannan da ke hannu, sauran abin da baka cika masa ba a yi ƙirƙiga kuɗin zai zama nawa, kamar masa da kuɗin sa. Duk wanda ke cikin biyun yayi. Alaikum salam.
Zai kawo ko gashi a harkar kasuwa mana.
Ranar ya shuka ta ba biyu ta riga ta gama.
Amma duk lokacin nan duk da gashi an shuka ta barga an girbe ba an san farashin da ba kasuwa na wannan ranar. Idan kaka ya zo ko ba an san farashin da kasuwa ba, ai shi farashin kasuwa ke magana. Shin farashin kasuwa yana da tasiri wajen mu kulla wannan cinikin ko mu rushe shi? Farashin kasuwa ba da wannan tasiri. Abin da mu kulla dole mu fita kai ne abin da ke. Wa alaikum salam.
Bayani da aka ma
Ba ba ka izini ba. Daga hannu ko kai ba ka izini ba. Ga wannan ba izini ba.
za a iya yin wannan
Eh?
za a iya yin
Kamar yadda zai zo.
kamar na iya yin
In haka wajen su malaman suka ce ko sun tattauna kan wannan matsala cewa me ya mafi ƙarancin lokacin da za a yi yin sa. Matukar lokacin da ba yanzu ba ne ba, ko nan da awa 1 ne ko awa 2 ko awa 3 suka ya halatta. Eh. Wa alaikum salam. Babu laifi ne muke da sun ya shiga cikin umumin kasuwanci. Allah kuma ya ce wa shi idza ta baya to ba ya kafa shaida cikin harkar kasuwanci. Na'am.
Idan ya zanto za a iya yiwuwa ya zanto za a iya shuka kuma ba noma shi kamar yadda wasu suka yi karɓar kasuwanci dan kasuwanci alhali abin baya idan ko da ma ba na hatsi ɗin ba ne ko a ko na hatsi matuƙar ba aikin mutum ba ne wannan matuƙar zai iya samowa a kasuwa kala ko kuma da haka ɗin da haka ɗin zai iya ko ba na kansa ba ne zai iya.
Dole sai wanda aka san shi da noma, ko da ko a wannan shekarar bai noma wannan abun ba.
Ko da yake an ce mako na
Eh to amma ba an ce ba an ba ne manoma ne ba? An faɗa farkon hadisin manoma ne. Malamai suka ce faɗin sa cewa fal yusli fi kailin ma'lumin wa wazanin ma'lumin ila ajalin ma'lum. Fi kailin ma'lum wa wazanin, wa dan suka ce ma'anan ta au wazanin ma'lumin. Domin idan mun ɗauke ta ma'anan ta na wa sai ya kasance ya jama. Kamar dole ne abin da za a bayar da lamuni a ciki ya zanto abu ne da ana iya auna shi da mudu kuma ana iya auna shi da sikeli, wanda ba duk abu ne ba zai iya ɗaukar wannan ma'anar. Shi ne suka ce kailin ma'lum au wazanin ma'lum wa bi ma'ana au. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال: من اخذ اموال الناس يريد اداءها ادى الله عنه، ومن اخذها يريد اتلافها اتلفه الله تعالى. رواه البخاري. وانا حديثي ان كربو daga Abu Hurairah Allah ya kare yarda a gare shi. عن النبي صلى الله عليه واله وسلم daga manzon Allah sai da amincin Allah tabbata gare shi ya ce man akhadha amwalan nas, wanda duk ya karɓi kuɗin mutane a matsayin bashi, yuridu ada'aha, manufarsa shine ya samu ranar lokacin biya ya biya, da niyyar biya ya karɓa, adda Allahu anhu, to Allah zai biya masa. Menene ma'anar adda Allahu anhu? Suka ce Allah zai sauƙaƙe masa hanyar biya din, matuƙar ya karɓa a zuciya sai biya ne ba ya cinye ba, to sai Allah ya hore masa abin zai biya. Wa man akhadha yuridu itlafaha, wanda ya karɓa da nufin ya cinye kuɗin ba wai ya biya ba, atlafahu Allah ta'ala, to shi kuma Allah zai lalata al'amarin sa gaba ɗaya, ya cire masa albarka cikin al'amuransa. Duk wanda yake manufarsa shine karɓi bashin mutane cinye ya murzuji ya hana, to sai da kuma Allah bai sa masa albarka cikin al'amuransa ba. Wanda ya karɓa yana da niyyar biya kuma Allah zai biya masa. Kuma muka ce Allah zai biya masa ma'anar zai hore masa hanyar biya. Waɗansu malamai suka ce ko da bai hore masa hanyar biya wannan gurin alahira zai biya masa. Wa alaikum salam. Ya tafi kuɗin mutane sai tafi Saudiya ya je zauna, duk shekara sai zo gida ya dan rage bashin da ya karɓa kuma ya sake koma. To kana maganar a zaman sa da yake na wancan lokacin idan ya aikin hajji aikin sa karɓar ne, karɓar ne mana, me zai hana a karɓa? Ai yanzu da tafi Saudiya ba aikin hajji ya tafi ba, ya je neman kuɗi ne sai zama ya kama shi a can lokacin hajji yayi kuma yana da ikon yi, kaga zama din da yi inda limanin sa abin nan da wallahi ala su bikin zai manin sa ba a ilaihi sabila, ya zama dole. Na'am. Wani Bukhari man aslafa fi shay'in, wato wanda zai yi lamuni cikin wani abu, wato a maimakon fi sama da zaka ce fi shay'in. To idan mun ɗauki ma'anar fi shay'in cikin wani abu, wannan abin kowane iri ne kenan, ba lallai ne zan to amfanin gona ba, kamar da wadansu malamai suka ɗauke shi. Wadansu malamai suna ɗaukar samarin shi ne ke fassara shay'in. Wa alaikum salam.
ba wani.
Gida a lahira, amma a duniya ai kai wa zai baka hukuncin ka warware mu? Allah na ɗora maka kai hukunci ne cikin abin da ka iya sani a zahiri. To yanzu baka san shi ba sai ka yaya? Ai ba dole ba ne sai ka yi hukunci. A ƙyale shi a je can gurin Ubangiji da Allah shi ne kai zai warware matsalar. Mutane sun kula da kai ko baki a cikin harkar wannan ya karɓi hakkin wannan ya abin nan, kuma daga baya jirgin ruwa ya nutsu da su suka mutu gaba ɗaya. Ya za ka sani? Ai yanzu ka sani ba abin ya faru ba za ka sani ba. Idan ko har ka sani kenan a za ka iya hukunci. Na'am. Eh.
Manomi za ku iya
Kamar ya fasar shi da baya da halin da zai biya kuɗin abin din.
ba da hanyar zai biya amma kuma zai ci yana da za mu iya mai da shi
Idan kana son amfanin gona sai ku kulla cinikayya din sai ya rinka baka da kayan noma. Idan ba amfanin gona kake so sai siyar da amfanin gona ya baka kuɗin, tunda har yana noma yana da abin da zai biya ke. Sai dai kawai duk da kake son amfanin gona to kuma wannan cinikayya ce sabuwa ba ta da alaka da wancan bashi. Na'am.
Ana maganar kayan noman yana da kuɗi yawa da gonar da kuɗi wani a cikin yaro na kuma ya gine kayan amfanin gonar da ba ko wani abu ya faru kafin ya zai kasa amfani da ruwa ko za ka yi cikin ya.
Sai a sake daga lokaci na gaba. Wa in kana zu usratin fa nazratun ila maisara. وعن عائشة رضي الله عنها قالت قلت يا رسول الله إن فلانا قدم له بز من الشام. An karbo daga Aisha Allah ta kare ta a gare ta. Tace inna fulanan qadima lahu bazzun min ash-sham. Wani nau'in tufafin da ake kira baz ya zo masa mai yawa daga ƙasar Sham. Wato kuma ɗan kasuwa ne yayi oda aka kawo masa ya duka. Shi baz ɗin nan wani nau'i ne na yaji da ake amfani da shi, yana da kauri haka, yana da tauri, ana amfani da shi lokacin sanyi gadi. Sai suke faɗa manzon Allah wannan bawan Allah fa yayi odar tufafin baz daga ƙasar Sham. Falau ba asta ilayhi, ina ma ka aika masa fa ƙasar minhu thawbayn nasi'atan ila maisara. Ka karɓi ko da tufafi biyu ne ba shi zuwa wani lokaci cewa ka biya shi. Sahabbai suke wa annabi wannan shawara. Wato sai kamar annabi na fama da ƙarancin tufafi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sun san baya da kuɗin da yake, kuma su ma masu maganar ba masu kuɗi da su iya sai masa ɗin ba ne ba. Sai suka ce me zai hana ka karɓi bashi daga baya sai a biya shi, tun daga shi ya kawo sababbin kaya daga ƙasar Sham. Nasi'atan wato idan so rance zuwa wani lokaci na gaba ila maisara har zuwa lokacin samun sauƙin biya. Ba fa aka yi laifi, manzo Allah sai ce eh lalle kan wannan shawara ce mai kyau. Sai tura dan ake jiya jiya karɓo mun tufafi kaza a faɗi kuɗin kuma ni zan biya lokaci na gaba. Famtana sai mutumin ya hana yake ba zai bayar ba. Ya ga adalcin shari'a musulunci. Yanzu ko wani yawo aka yi a ce gwamna ko wani minista ya zaga ya yi gidanka yake yana so ai kuma ka san hankalin ka ya tashi. A cikin hadisin ne ba a yi maganar cewa shi musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Ya yi lamba da kasa yake kana yahudiyyan min ahli Madina. Ko wannan mutum bai Yahudi ne cikin mutanen Madina. Wa rawal Bukhari an Anas anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam rahana dir'ahu inda yahudiyyin ala sa'in min sha'ir. Wannan hadisi ina jin zai zo nan gaba amma dai bari mu karanta. Yace Bukhari ya rawaito hadisi daga Anas dan Malik annan nabiy sallallahu alaihi wa sallam manzo Allah da mutum tabbata da nake rahana dir'ahu ya kai dingirar sulken sa na yaki inda yahudiyyin wurin wani bai Yahudi ala sa'in min sha'irin da ahli bisa ga cewa za a ba shi sa'i guda na kayan abinci don ya kawo wa iyalin gidansa sallallahu alaihi wa sallam. وروى البخاري ومسلم والترمذي عن عائشة قالت بخاري ومسلم والترمذي sun karɓo hadisi da sanadin su zuwa ga Aisha Allah ta kare da gare ta tace مات صلى الله عليه وآله وسلم ودرعه مرهونة في طعام 30 ساعة من شعير. Manzon Allah ya mutu ya bar duniya alhalin sulken sa na can wajen jingina ya bayar da shi bisa ga cewa za a ba shi sa'i 30 na sha'ir sallallahu alaihi wasallam. Wato duk wannan ke nuna wato zuhudin manzon Allah ya da masa tabbata gare shi da kuma wadatar. Bai samu wadatar kuɗi ba amma yana da wadatar zuci. Allah ya ba shi zaɓi, me kake so ka zama? An ta kuna Malikan nabiyyan ko abdan nabiyyan, ka zanto annabi sarki ko ka zanto bawan Allah annabi, sai ce bawan Allah annabi yake so. Da yana son sarauta da ba shi yana son kuɗi ko Ubangiji da Allah ba, amma sai Allah ya masa gurbin su da wadata su ayi wata biyu a dafa abinci a gidansa ba kuma ba tare da an damu ba, sai dai a ci dabino a sha ruwa, tare da cewa shine ahabbul khalqi ila Allah, sai Allah ya fi ƙauna a duk duniya gaba ɗaya. Ake dan Allah ya hana ka duniya ba shi ke nuna baya son ka ba, amma nan dan kana cikin talauci ko kana cikin rashin lafiya wai ka ɗauka cewa Allah baya son ka, wannan ya zama munin da zato ga Allah. Irin abin da munafikai ke ne suke yi, nuna billahi zanna sau nuna da zato ga Ubangiji, wai kawai dan an haɗa ka da talauci ko an haɗa ka da wani abu sai ka ɗauka kamar Allah baya son ka, ba haka ba ne ba. Duniya ba komai bace ba, yasa Ubangiji ta Allah bai damu ya keɓance mu ne da ita ba, dan ya keɓance su da ita kafirai ma kuma suna da ne na burgewa a cikin harkar duniya. Allahu akbar. Wa alaikum salam.
Ana to kamar da kuma su da ke karɓa suna masu kowa sawa ko suke
Wannan ya zama riba. Duk wanda aka karɓi bashi da aka ƙara ruwa a cikin wannan ruwan ya zama riba.
a nan ba ne.
Riba halal ne?
Sai za ka
Bai halatta ba. Bai halatta ba. Ai mun karanta a baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai bayar da riba da mai karɓa da shaidu da kuma mai rubutu. Da Allah ce. Saboda haka mutum ba zai je banki ya karɓi bashi ba matuƙar ya san za su samu da ruwa. Haramun dan wannan ruwan idan ya bayar ya shiga cikin la'antar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yanzu wanda ake ba da kuɗi
Duk bashin da yake akwai ruwa a cikin haramun ne mutum ya karɓa. Duk bashin da yake akwai ruwa nassin ya zama riba da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ba da ke guna waya matsayin a sa ruwa a ciki?
Hakan ba ne ana sayarwa a kasuwa
Eh.
amma ni za a ba ta bashi ne kamar da a wata yakan kai 1,500.
Eh to wannan kuma daban. Wannan mun yi maganar sa a darasin baya ko? Maganar cewa a bayar da farashi biyu da haja. In kuɗi hannun ne ₦1,000. Amma in bashi ne zan baka 1,500. Wannan da dama daga cikin malamai sai Imam Ahmad bin Hanbal da sauran malaman sunna sun nuna halal ne. Domin cinikayya ne guda biyu, ga wancan ga wannan, ko ka zaɓi wannan ko ka zaɓi wancan. An gane ko? Amma idan kawai an baka rance ne aka baka da sunan rance, ya ba ne muka biya kuɗi hannu ɗin ba, an baka rance ne kuma aka sa maka ruwa a ciki, to ya zama haramun.
Dole wannan bayani na cewa ana iya har ya siya wani abu da siya ba, a wajen suna ganin cewa akwai hadisai wanda suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da kyauta har wani ya ba wasu ta kuma da yawa da kuma su ne irin wannan bayani suke kawo cewa ana masa ba wai ba shi wani dukiya ba ne a kan irin wannan bayani.
A wannan rashin fahimta ne, mutum ya ce dan annabi ya bayar da kyauta ta shanu ko ta raƙuma har raƙuma 100, ko ya je a aikin hajji ya yanka raƙuma kusan 160 da kansa ya yanka, sauran an yanka shi. Wannan baya cin karo da wannan cewa ya ci bai. Dan za ka iya samun kanka wajen naka da kuɗi wata rana ba a cikin rayuwa mutum nawa ka sani masu kuɗi yanzu kuma sun talauci za su iya kirguwa. To kuma to bana sana ji annabi ba ta cewa yake ba.
Kuma malam wani kawai ya ce haka ya san cewa da
A daga gare mutum zai iya samun kuɗi wata rana, wata rana kuma baya da. Abdurrahman bin Auf lokacin da ya zo Madina ya bayar da kuɗi, amma kuma daga baya ya yi kuɗi. Wani zai iya samun kuɗi daga baya kuma ya koma talaka, wani lokaci kuma yana talaka, wani lokaci ya samu kuɗi. Cewa annabi ya ba da kyautar wannan, ai lokacin da ya ba da kyautar kuma dan ai maganin ne na gaza ko ne inda ya raba har rafi ɗari. Na'am.
Ya ba ba su sai ba da kaya
A da ƙarin ruwa akai wannan akwai tabbacin cewa akwai ƙarin ruwa akai. Eh? Ka Ba kan riba ba ne. Ana sayar da abu 500,000, sai aka shiga a sarwa 700,000 da yanka biya kaɗan kaɗan. In za ka biya kuɗin hannu 500,000, in baki ne fa 700,000. To sai dai bambanci tsakanin da maganar da shi wannan na 700,000 ɗin, ma'ana za ka rinka bayarwa da kaɗan kaɗan ne har ka biya. Shi ne abin da a fikihun zamani ke kiransa albai'u bit taqsit. Albai'u bit taqsit. Marubuta na wannan zamanin sun yi rubuce rubuce da bincike a kai masu tarin yawa. In kai Muhammad Nasiruddin Albani yana ganin wannan riba ne, haramun. Sai bin Baz kuma da dukkan malaman ƙasar Saudiya fata wasu wannan ya halatta. Da haka yin duk mutanen da ne suna hawa mota a Saudiya galibi baki na wannan albayu bi tafsiri. A sayar maka da mota kan zaka rinka biya da kaɗan kaɗan cikin shekaru 2 ko cikin shekaru 3 ko na makamantan haka. Wallahi dai zahiri idan ka gama asirul adilla na malamai ne san da ke fi sa ba za a rasa riba a cikin ko yaya kan albayu bi tafsiri.
Ma'aikatan banki nan da suka rubuta irin wannan ba su suka. Ya matsayin su.
Me za mu ce ba mun karanta hadisi a baya ba? A babu wanda muka iya da wani. Wato mu da muna da rauni ne da yawan gaske, amma ba dan haka ba bankin musulunci shi ne ya kamata a ce an yi ta Najeriya. Amma muna da rauni ne, wato kwakwalwar mu sai an riga an tarbiyyance mu akan sai dai mu biyayya. Mu kwakwalwar mu ba ta kirkirar al'amura. In ba ka ba sai mu zo mu tsara tsarin tattalin arzikin mu na musulunci ba, ga shi muna da komai. Amma sai dai mu zama a matsayin larura da larura larura. Banki nawa ne wanda yake na musulmai ne tsantsa ba shi na arziki ko ɗaya? Suna da yawa. To shi musulmin ya shirya kuma ya dinga kawai sai ya daina riba, shikenan ya kawo tsari na musulunci, ba shi kenan ba. To amma zuciyar ta riga ta abin nan. Wa alaikum salam. التقسيط بالقاف والسين والطاء، التقسيط معناه أن تدفع الثمن قسطا قسطا إلى التقسيط.
To yanzu ne za ka fara yi a yi ainihin abubuwa ne shi irin wannan haramun ne.
Ya zai zama kamar yaya?
Za ka je ka mai tafsiri kaɗan kaɗan. Wannan kuma ya mai tashi amma zan biya gaba ɗaya.
A wannan mun riga mun yi magana shi ne ko da kuma mun yi magana cewa wannan ya halatta.
To ya ga kamata ce wanne ne ya halatta?
Na faɗa maka cewa wanda za a ce gashi idan kuɗi hannun ₦1,000, idan baki ne 1,500 daga nan zuwa wata ɗaya, ya halatta. Wannan mun gama da. Amma nan na bi tafsir wanda za ka rinka biya da kaɗan kaɗan, shi ne muka ce da yawa da cikin malamai sun yi rubutun bai halatta ba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wannan ne maganar ke ba wai shi da hanyar da a biya a ƙarshen wata ɗaya ba, shi ma cewa ake yana da shi wata wata ana da kuma kashi wata ne.
Ya zama bai wa bi tafsir ke.
Shi guda ne mana saboda su ba su nuna maka cewa lallai ana ɗaukar wata wata. Kuma wata wata ake ce kuɗin wani. Ba wai za ka biya wani ƙarshen wata biya ƙarshen.
Ya zama bai wa bi tafsir ke.
To masu suna. Sai ma kuna cewa ne.
وعن ابي هريره قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: الظهر يركب بنفقته اذا كان مرهونا، ولبن الدر يشرب بنفقته اذا كان مرهونا، وعلى الذي يركب ويشرب النفقه. رواه البخاري. وانا حديثي an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah ya kare yarda a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: az-zahru yurkabu bi nafaqati. Abin da yake nufi da az-zahru gadan baya, amma sukan kawo az-zahru suna nufin abin hawa wanda ya shafi doki ko raƙumi ko jaki ko alfadari, wanda galibi in za a yi tafiya ko ne a haushi ko a ɗora masa kaya, to shi ne az-zahru din. Shi az-zahru abin hawa wanda ya shafi dabba, yurkabu bi nafaqatihi, ya halatta a haushi sanadiyyar ciyar da shi duta da ake da ruwa da ake baki, idza kana marhunan, in ya zanto an baka shi jingina. Wa labanu darri, haka kuma nono da zaka tatsa na dabba, yushrabu bi nafaqatihi, ya halatta mutum ya sha idza kana marhunan, in dabban nan ya karɓe ta ne a matsayin jingina. Wa ala alladhi yarkabu wa yashrabu an-nafaqa, shi wanda zai hau dabbar ko ya sha nonon ya amfana da shi ko idan ya ciyar da wannan dabbar. Abin nufi a nan gurin kenan a ce ana iya yin jingina da dabba, to kuma dabban nan idan an karɓi jinginarsa, to ya halatta kai tun da za su ci maka abinci, ta sha maka ruwan, ta maka kaza, ta maka kaza, To ya halatta kuma ka dan hauka ita dabbar idan ta hawa ta ko ka tatsi nonanta idan wanda za ta tatsi nonanta. Bi muqabil ma anfaqta alaiha, a madadin abin da ka ciyar da ita wannan dabba. An gane wannan hadisin ko? Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ne ya rawaito shi. Alaikum salam.
Ana zuwa ke mota ma za ta wa mutum da
Jiya mun yi maganar cewa wannan mun riga mun gama da wannan jiya. Mun ce ba za mu kwatanta mota da jaki ko rago. Idan ka ajiye mota za ta maka ko ta mutu idan baka bata fetur ba.
Salamu alaikum.
Na'am.
Kamar na ita dabbar da aka
Eh.
zama kuma yana baya shan nono. Shi a ɓangaren
Me zai hana? Ya halatta da ba lalle ne ba al-intifa ake buƙata. Fi kulli nau'in min anwa'il intifa. Al-intifa kuma kalmar ce mai faɗi. Shi ne ya amfana da shi ko cewa ya halatta tun da shi ciyar da ita. Wa alaikum salam.
Amma zai samu wani sai ɗan kuma da ya wani ba.
Shi wanda zai kabarin din nasa aiki yake zuwa yi yadda kai kake zuwa ka yi, to wa yake jan su? Ma'ana na gane. Wato sai ka samu abokinka sai ka sashi a wajen tunda babu da tsari a Najeriya ba a gane kuma ba ka wani. Ko to tafi na gane. Shi dai barka kai kuma dama shi ne zai rubuta cewa ka zo ko baka zo ba. Haram? Ba wannan ba shi haram. Ai ya san ka'ida ba za ta baka dama ka tafi karatu ba. Sai kuma sai ya barka karatu baya tambayar ka. Sai kuma kai kana karatu kuma ka kana karɓan albashi kuma akan aikin da baka yi ba. Ai wannan a fili yake cewa ba. Ba ya buƙatar wani gwada. A ya yi ta'awuni alal ismi wal udwan. Ai ba cewa ya dole sai ka tafi. Ya yi ta'awuni kan aikin barna. Shi ma yana da nasib na zunubi. Wa alaikum salam. Na'am.
Ya ga wanda ya wanda ya ba damar kai karatu. Ya hada ka da dokokin suka da wata manufa na da wurin fara karatu da wata fara
Amma doka bata baka dama bata hana ka baka je karatu. Dokar bata hana ka baka je. وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا يغلق الرهن من صاحبه الذي رهنه له غنمه وعليه غرمه. رواه الدارقطني والحاكم ورجاله ثقات إلا أن المحفوظ عند أبي داود وغيره إرساله. Wannan hadisi an karbo daga Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yaghlaqu ar-rahnu min sahibihi alladhi rahanahu. La yaghlaqu ar-rahnu, ba a ƙwace abin jingina min sahibihi daga ma'abucinsa allazi rahanahu wanda ya bayar da shi, ba a ƙwace masa. Ma'ana idan na zo ka bani bashi na ₦1,000 ko ₦2,000 sai kuma na baka rediyo na a matsayin jingina, to ba za ka ƙwace min rediyo na ba kawai daga jingina. Min sahibi allazi rahanahu, an gane ko? Lahu gunmuhu wa alayhi gurmuhu. Ma'ana zaman wannan abin a wurinka ba shi ke nuna ya zama mallakar ka ba. Ina fatan kun fahimta. Idan ka bani bashi ₦2,000 sai na ɗauki rago na baka nace a jikin dukiya a matsayin jingina ko dukiya a jiya a matsayin jingina, kana bata abinci kana kan mamanta, ba shi ke nuna dukiyar nan ta zama taka ba, har yanzu na nan dai sunan ta tawo. Da haka yake la ya galaqur rahanu, ba a ƙwace abin jingina min sahibihi daga ma'abucinsa mamallakinsa Allah zai rahana wanda ya bayar da shi jingina din. Lahu gurmuhu, yaduwar wannan abin ta ma'abucinsa ne, wa alaihi gurmuhu, na kasa kuma ta. Abin nufi idan na baka saniya ko dukiya ko akuya jingina tana wurin ka kana ciyar da ita, shi kenan sai ta haihu, wannan abin da ta haifa na waye? Na wannan dai ma abucinta. Sai ta mutu, waye ya hasara? Mai kaya. Haka ne. Shi yasa aka ce lahu gurmuhu wa alaihi gurmu. Al-gurmu shine az-ziyada, abin da duk yanzu na mallakin kayan ne. Wa alaihi gurmuhu, duk na kasa kuma tana aukawa ne kan shine ya hasara. Yanzu kenan ma'ana idan mutum ya baka jingina ta sa ko ta doki yana wurin ka kana ciyar da shi kana hawa, sai kuma ya kasance karar kwana dokin nan ya mutu, kaga mai doki ne ya hasara ba sai ba. Idan godiya ce ko saniya kuma sai ta haihu, kaga ne mai doki ne kuma ya karu ba kai ba, kai ba ka da komai.
Sai dai a nan gurin aka ce sai fa idan mutum ya wahalar da wannan dabbar wahalar wajen yin amfani da ita ba. Wajen yin amfani sai ya wahalar da ita, ya ɗora wa doki kayan da ya fi ƙarfin sa, ya yi wahalar da shi har doki zo ba da ya mutu, a nan gurin kai ne kai ta haƙi.